'Yan gidan sarautan su suka sami dama a gwamnati suka karya masarautun. Su suka sami dama, ba wani wanda ya karya masarautun da hannunsa sai su 'ya'yan gidan sarautar, saboda rashin hangen nesa. Saboda yan uwa, wato gaskiyar magana, kada mu baiwa 'yan siyasa haɗin kai cikin ƙoƙarin rusa a masarautunmu masu albarka. To amma fa sarakunan su ma sun saka kansu cikin siyasa. Don su kiyaye wa kansu wannan mutuncin, sai sun nisanci siyasa matuƙa. Yanzu kun gane me yasa nake cewa malamai kar su shiga siyasa? An ɗan gane ɗan alaƙan wannan? Yawwa. To garin ƙoƙarin faɗa da wanda yake kan kujera, sai aka rusa kujera. Aka ce misali mai sarauta kamar sarkin musulmi, Sultan of Sokoto, chairman ɗin local government ɗin da yake, haba, haba, haba jama'a, haba jama'a, ya fi shi, yana ƙarƙashin chairman ɗin local government. Governor zai sauke shi kamar yadda yake aje riga ya ɗauki hula, kamar yadda yake cire hula ya ɗaura ko ya sauke. Haba, wane ne gwamna kuma? Tenuwa mukamin shekara 4, in ya yawa 8, a zo a rusa institution. Ina fatan mun fahimci wannan. Kuma kamar yadda nake cewa, abin bakin cikin wanda suka yi wannan, suka fara yi a tarihin Najeriya, 'yan gidan sarautan Shehu Usmanu Dan Fodiyo ɗin ne, jikokin Shehu Usman ɗin ne, wanda da sun haƙuri, ƙila Allah ya tsawaita rayuwansu, za su gama siyasan su dawo su sa rawanin sarkin musulmin. Sun cancanta, suna da gadanta, amma suka samar da dokan da ta mai da abin haka. Shi yasa ni ina cikin masu goyon bayan manyan masarautu irin Sokoto, Kano, Borno, Ile-Ife, irin waɗannan dai manyan, su zama ba su ƙarƙashin yanda misali gwamna ba za a iya cire shi kawai da maganan mutum ɗaya ba, ya zama canza su ko naɗa su wani abu ne, decision ne na al'umma gaba ɗaya, ta yanda wato ba mutum ɗaya ne yake da kawai ta cewa da zai ce kawai yau ga yanda nake so a yi ko ga yanda baya so ba. Gaskiya, gaskiya, masarautunmu wanda yake kuma rumuz ne daga cikin rumuz ɗin addini, an sa su a cikin garari, suna cikin haɗari a yanzu. A tsokanan hatta kaiwa a mafi girman masarautun, a sultanate, wanda yake shine ramzin musulmin Najeriya, shine jagoran musulmin Najeriya. Ko ka yadda da jagorancin ko baka yadda ba, ina so ka gane cewa rashin yaddanka na ƙasa ce a cikinka, domin shakku asad ta'a ne da ƙara raunana ƙarfin al'ummar musulmi ne. Ka ƙaddara ka yadda, ka ƙaddara kowa da kowa ya yadda, ba ka ganin ƙara ƙarfafan institution ɗin ne? Ba ka ganin rashin yaddan naka da rashin biyayyan naka raunana institution ɗin ne? Za mu so mu sami lokaci mai tsawo da za mu tattauna. Ni ban ce masani ne a harkan masarautu da abin da ya shafi wannan ba, amma maudu'i ne da ya kamata a tattauna shi. Kuma idan ma da za a shirya muhadara ta musamman, muhadara ta zama a sura na tattaunawa, a kawo masanin tarihi, a kawo masanin dokoki, a kawo almajirin ilimin addini su tattauna. Ina ganin ko Daru Taskiya ma za ta iya shirya mana wannan, ko a nan conference hall ɗinmu zai yi kyau a shirya taro a tattauna akan masarautunmu jiya, yau da gobe. Zai yi amfani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nesa ta zo kusa, Allah ya kawo mu zamani, lokaci yayi. Ga shahararrun malamanmu masu ba da gudunmawa akan wa'azuzzukan addinin Musulunci a wannan tasha mai albarka mai suna Islam and Muslims TV. Islam and Muslims TV na faɗakarwa da kuma ilmantarwa game da tarbiyya, zamantakewa da farfaɗo da al'umma domin su farga su daidaita tsakaninsu da Ubangiji. Ku biyo mu a shafukan sada zumuntanmu a tashar mu ta YouTube, TikTok, ku yi mana like, comment, share. Ku kasance da Islam and Muslims TV.
A koda yaushe. Ma'assalam.